Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Daily Life Issues with Amina and Adama da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Kafin mu ci gaba, bari mu sallama ma wannan matar ta gefen haguna.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kuma haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. To kada ku manta dai Queen Amina TV da ke YouTube, TikTok, Facebook da Instagram tana nan tana jiran ku domin ku shiga, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing, ku yi subscribing, sai da mun ɗora zai zo muku akan screen ɗinku kai tsaye.
To, kamar yadda kuka sani, har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. Yau maudu'in namu mai taken "Bari mu sha shayi mu dawo". Ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda na ce maudu'inmu na yau menene? Maudu'inmu na yau shine tsakaninmu da dabbobinmu. Ah, Malama Adama, kin ji wannan taken? Tsakaninmu da dabbobinmu. Wato Malama Adama, kin ga duniyan nan da kike gani?
Na'am.
Ko wannan zafin da kika ga ana yi a wannan lokacin, wallahi punishment ne. Wannan abun ne ake bamu. Kebura, kebura, saboda halayyarmu. Wato akwai wasu halayya na nan da mutane ke yi. Suna wahalarwa kuma suna sa a wahal da su. Amma wani lokaci ma ba su ko tantancewa.
Ba a ganewa.
Ba a ganewa. Yanzu idan kika dibi mu'amalar mu da dabbobinmu, kawai daga nan ma ko, daga nan ko ya isa ma a kifar da duniya.
Subhanallah.
Wallahi wani abu da ake ma dabbobi ya isa kawai a kifar da duniya.
Wallahi wannan haka yake.
Malama Adama, na san dole ba ki rasa sanin yadda ake ma shanu.
Haba.
Shanu idan za a kai su Legas yadda ake yi. Ko da yake baki na da goro, bari in yi shiru in ji me za ki ce. Na kama.
To gaskiya da muke mu'amalantar dabbobi mu a 'yan adam, ba zan ce a arewa ba. Zan ce kawai duk Najeriya ma dai. Gaskiya abun kare ma ba ya ci ba. To yanzu kin ɗauko zancen in za a kai shanu Lagos. To na ɗaya dai masu nau'in da ake kaiwa Lagos ɗin ma da ɗan dama dama fa.
A hakan?
A hakan. Kin ga za a cusa su a mammatse a
tsaye. Daga nan har Lagos, kai jama'a.
A tsaye har Lagos, ba ruwa ba abinci. Haka za a kai
Kai jama'a.
To ma su kenan ma da sauƙi. Ina ga waɗanda ake transporting kamar daga ƙauyuka ko kuma daga wani gari zuwa wani gari nan ba Lagos ba, kamar irin a cikin Golf fa. Za ki ga an cusa shanu uku.
Cikin Golf?
Cikin Golf.
Shanu shanu uku.
Golf ɗin da Mutane ba ha buɗaɗɗiyar mota ba. A cusa shanu uku cikin Golf, a murɗa wuyan wannan a cusa nan, a murɗa wuyan wannan a cusa nan.
Inna atuni izalumina. Inna atuni izalumina. Kai jama'a. Ai wanga lamari, Malama Adama, ya eh shi ba haka na aka cewa ba. To inna ni wallahi matar gidanmu ita ka cewa haka nan. Ita koya min haka nan, ba laihina na ba. Eh, ita ka cewa haka nan wallahi, inna atuni izalumina, ba haka aka cewa ba. Malama Adama, ki ci gaba da bayanin.
Wallahi to ina ga miki wuyoyinsu haka.
Ayya.
Ai ta tafiya fa gari wa gari.
Gari wa gari.
Inda za a je.
Abi gargada da komai.
Ba ruwa ba Ƙwarai.
Kai.
Sannan in aka dawo ɓangaren kaji. Ki diba ki gani, misali kin ga da muna gida.
Ranar Talata, ranar kasuwa kenan, in ana wucewa da dabbobi. Za ki ga kaji, kin san yadda dai ake ma kaji, upside down.
Upside down, a juya wuya su yi ta amai.
Suna ta miyau, suna ta amai.
Wallahi.
Haka za a yi ƙauye, gari wa gari, ƙauyuka, a yi ta abin nan across ƙauyuka har a isa kasuwa.
Bai kamata ba. Wannan bai kamata ba.
Ba a considering cewa Rayuka ne.
rayuwa ce. Ƙwarai.
Suna da rai, suna da feelings, suna jin ciwo, suna jin zafi. Kai ɗan adam yanzu da za a ɗauke ka a yi maka haka, a juya kanka zuwa ƙasa, a ta tafiya da kai, ya za ka ji?
a juya ka,
The same thing ne fa.
Wallahi.
Babu bambanci.
Wallahi, har da mutanen ƙauye, har da ɗaura ga mota.
Har da ɗaura ga mota. In aka zo za a je, sai ki ga awaki, sai ki ga an sa ɗan kwano, ina irin ɗan kwanon nan da ake ce ma fanteka. Sai ki ga an ɗauki akuya an jefa ta a ciki, sai a sa roba a ɗaɗɗaure. Sai ki ji ana tafiya akuya na Tana ihu.
tana ihu.
Haka nan za a je har kasuwa.
Ko ki ga wani ya jawo an tsuke wuya, an tara su wuri guda, an musu mazari guda, an jawo su suna ihu, kuma ana bugu.
Ana yi, ana duka.
Ana bi da duka.
Ki duba ki ga da ake treating jakanmu.
Sai malam jaki. Ai malam jaki ya ga ta kai
niki niki da kaya, a naɗo maka kuma a haye.
Sannan a hau a zauna Yana tafiya yana
sama. Sannan a yi ta duka. nishi. Abu na nan da zaki ga an musu wai shaida.
Eh, da wuta.
Haka da wuta.
Haka.
A sa wuta a ƙarfe ana nanakewa, ana mana. To ta ya za a To ta ya za a ɗan adam ya ɗauka wai sai in ka ma ɗan adam abu, ɗan uwanka mugunta, wai shine Allah zai kama ka.
yi wannan abu?
Ba su san da cewa dabbobi ma alhakin su ya fi nauyi.
Ƙwarai ko.
Saboda su ba su da baki, ba su iya magana.
Ƙwarai ko. Ai malama Adama, akwai wasu na nan. Ku kama kanun ƴaƴanku. Masu kallon mu, ku kama kanun ƴaƴanku. ƴaƴan nan naku masu zuwa su isko tana su zuba mata gishiri. Ki ga ta wulla, ta wulla, ta wulla, sai ki ga ta narke, ta yi wani abun nan ta narke. Da gani ke kin ga azaba, kin san jikinta yadda take. Ko su isko ina ƴar tsutsa ga mai yin gungu, su kelaya mata kalanzir. Ki ga ta bushe. Ko a samu ɓera a sa reza a farɗe cikin shi.
Wayyo Allah.
Ko a Wani gida ni tahi na ga hwara, an kamo hwari an sa su cikin leda an kulle an aje da ransu a ciki.
Haka ƙadangaru.
Wallahi ranar na yi ta faɗa sai na kunce ledar na zube su, sai ki ga yadda suke sun galabaita. Sun galabaita. Irin wa'annan alhaki da muke gani muna rena, wallahi su ne masu ja mana wa'annan musibin.
Wallahi.
Abin da muke musu ne yau aka dawo ana yi mana.
Ƙwarai.
Ƙwarai ko.
Gashi nan kuwa.
Ƙwarai ko, gashi yana
bibiyar mu. A kama mu, a ɗaɗɗaure mu, a yayyanka mu, gashi nan.
Ƙwarai, yadda muke musu. Mutanen gari, muna kira gare ku. Muna kira gare ku, mu dai Allah ya taro mu mun gano ba mu yi. Wallahi ni ba na yi. Kuma kun ga malama Adama nan, ita ma ta gane ta tuba. Na san ta ɗan yi nata can lokacin can baya. Amma na san akwai ƙoƙari don har tashi take cikin dare ta dafa ma kare jollof rice in ta ga kare na jin yunwa ta bashi. Kun ko san ko a tarihin mu da can ba akwai karuwar da anka ce an yahe mata, an gafarta mata, an bata, an mata albishirin aljanna saboda ta ba kare ruwa. To wannan na nuna mana cewa kyautata ma dabba yana da kyau, saboda dabba rayuwa ce gare ta. Kuma kowace dabba da kuka sani, ko tsutsa, wannan tsutsa, ni ta ganin tsutsa da in mulke saboda tsoron su nake. Wallahi in buga mata abin ga har ta ga ta kanta. Akwai ƙwari waɗanda ana fesa musu magani a kashe su. Amma akwai dabbobin da kai ma ka san idan ka wulaƙanta su baka yi daidai ba. Su kuma masu cin kare sai dai mu yi musu addu'a Allah ya shirye su. Don ka ina mamaki kisan ma in kika ga kisan wulaƙanci.
Yadda ake kisan.
A buge kai, a ɗauka a nane. Masu cin akuya can kudu kuma sai sun ishi ishi sun ɗauka sai su buga.
Babbaka mata ma da wuta ba.
Ko a babbaka mata wuta. Jama'a, mu kiyayi irin waɗannan abubuwa saboda dabbobinmu rayuwa gare su, Allah ne ya halicce su kuma amana ne zuwa gare mu. Mu bi ƙa'ida yadda aka ce mu yi mu'amala da su saboda mu zauna lafiya. To kada ku shagala dai, Daily Life Issues na with Amina and Adama, inda muke tattauna maudu'in mu na yau mai taken tsakaninmu da dabbobinmu. Bari mu je mu ɗan kurɓa ruwa ko shayi sannan mu dawo. Ku kasance tare da mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke tattauna maudu'inmu na yau mai taken tsakaninmu da dabbobinmu. Mun kwana a inda muke kira zuwa ga masu kallonmu da Su kyautata mu'amala tsakaninsu da dabbobi. Mun kawo muku misalai da dama inda ake musguna ma dabbobi da sauransu, da yanayin yadda ake ɗauko su ana tafiya da su. Malama Adama ta yi bayani akan haka, kuma mun kira ga a daina irin wannan, saboda duk abin da kake gani kana ganin ba komi bane, to abun nan rai ne da shi, kuma yana iya ja maka wata musiba da baka yi tunani ba. Malama Adama, a cikin wannan maudu'in ina son mu ɗan tsakaro a 'yan road safety, amma kamun nan dai, kamun nan ki ci gaba da batun dabbobin.
To sai ki ga a gidaje an ɗaura dabbobi cikin rana.
Haka.
Kamar wata rana da na taɓa zuwa wani gida na ga an ɗaura kare cikin rana, kin san kare bai son rana. Ya buga kai nan, ya buga can, yana tsalle tsalle, gashi ɗan inda aka zuba mishi ruwa babu, ya shanye, ga zafin rana, ya buga kai nan, ya buga kai can. To kin gani an ɗaure shi, an mance da shi, an share da shi, an sharar da shi. Akwai alhaki.
Akwai alhaki.
Allah yana kallo, yana gani, kai ka san ka ɗaure shi, ya kamata haƙƙi ne bisa kanka ka riƙa zuwa kana dubawa.
Ƙwarai.
Idan inuwa ta jaye mishi, ka kunce shi ka mai da shi inda ya kamata. In ba za ka iya ba, babu dole, babu wanda ya aike ka kiwon kare.
Ƙwarai ko.
Masu barin su da yunwa. Ki ga kare ya rame, ya tsatsure.
Ya ɗauke mara.
Ko mage ki ga ta rame, ta rame, ba abinci.
Ko doki.
Ba abinci ba, sai ka ce kai kana iya zama haka nan babu abinci. Baka tunani. The same thing ne, the same rayuwa ce.
The same rayuwa ce.
Ki ga 'yan ƙauye ranar Talata, ranar kasuwa, in za a kai su agwagi ƙauye, sai ki ga an riƙo hannu, an bankare hannun, an riƙo shi haka.
Kai, bari, An riƙo shi baya.
Sai ki ga an riƙo fuka-fukin haka, an maida hannun ba haka za a yi ta tafiya tafiya awanni daga wani ƙauye zuwa wani ƙauye.
An maida hannun baya. Wasu ma ɗaurewa suke yi.
Wasu ɗaurewa ma suke yi.
Wallahi.
Kai ki tunanin an maka haka, an bankare kai ɗan adam, an riƙe maka hannuwa.
An ɗaure ka.
Ya za ka ji?
Wallahi duk wa'annan abubuwa Akwai alhaki sosai.
To gaskiya kamata mutane su farga, su lura.
Kuma ina kira gare ku mutane, ya kamata ku sa ido. Ba kira kawai ba, ba wai kawai kai mai dabba ka bari ba. A'a, in ka ga wani mai dabba ya haka nan, ka yi magana, ka hana.
Yana yi. Yi magana.
Eh, idan bai ji ka ba, ka kira jami'an tsaro a hana shi. Sabida wannan abu idan ka yi ka taimaka, to kana iya samun fa alfarmar waccan matar, ita ma da ta ba karen nan ruwa ta samu aljanna. Wannan abu ne mai muhimmanci sosai.
To in har za karuwa za ta ba kare dabbar da ake kyamata ake gani abin nan, ta ba shi ruwa ta shiga aljanna.
Kare ruwa, Na'am.
To kenan kin ga kuntata ma dabba ashe ba ƙaramin abu bane.
Ba ƙaramin abu bane. Malama Adama, akwai unguwannin da idan kare ya biya wuce, yara biyo shi suke su ta jifa, su wane ne, a tsane shi, a ce ba shi ba a son shi, addini ya kyamace shi da komai.
Su ta jifa,
To ina tambaya, shin wa ya halicci karen nan?
To.
Eh?
Har jin zaki ana waƙa Allah baya son kare, annabi baya son kare, to ni ni kai da shi.
Sai a ce wai haramun ne. Ƙwarai ko. Eh, ƙwarai ko ana in sake yi mu ji.
Allah baya son kare, annabi baya son kare, to ni ni kai da shi.
Haka wasu ke cewa. Haka suke cewa, amma sun manta a cikin Ƙur'ani ma akwai kare.
To.
Kuma a cikin Ƙur'anin nan karen zai shiga aljanna.
To.
Kalbu ko? A cikin Mutanen kogo.
Ashabul Kahfi ko? Haka.
Ashabul Kahfi.
Ƙwarai.
Eh, Suratul Kahfi. Inda aka yi maganar su tare da karensu.
Tare da karen.
Kuma karen zai shiga aljanna. Saboda haka kai wane ne mutum ka ce wai ba ka son kare?
Shin in Allah bai son kare, ya aka yi yanta karuwa akan kare?
Eh, to Akan kare. In kuma in baka tsaya nan ba baka son shi, to mun ji baka son shi, ba ruwanka da shi. Idan kuma kawai ya bi unguwa ya wuce, ya keto ta unguwa, kawai sai a bi shi da jifa a raunata shi. Ya kamata duka mu kula da irin waɗannan abubuwa. Malama Adama, ki ci gaba, akwai dabbobin da kuma kike son ki yi magana
Ƙwarai, akwai. Za ki ga yaran ƙauye da ƙadangaru. Ban san me alaƙar yaran ƙauye da ƙadangaru ba. Za ki ga an ɗauko bulala zabga zabga. Ki ga ana bin ƙadangare ana fiya.
Allah sarki.
Sai ki ga ƙadangare ya wuntsile.
Allah sarki. Allah Suna kallo, ai su ne laifin su ne.
Kuma iyaye suna kallo. Wallahi iyaye suna kallo. To kin ga irin waɗannan abubuwa, ki ga ƴan tsuntsaye, tsuntsuwa ta aje ɗan gidanta tana ƙoƙarin ta haihi ƴaƴanta, a je a kaɓe ƴan ƙwayaƙwan su faɗi su fashe a ɗauke.
A ɗauke. Wallahi.
Gaskiya sai mun duba.
Mu sojojin karnuka ne, Mu sojojin tsuntsaye ne, sojojin tsutsotsi da komi da komi.
Ƙadangaru.
Eh, da ƙadangaru duka muna ƙoƙarin sai musu haƙƙinsu. Saboda haka muna kira ga masu irin wannan ɗabi'a, ku bari, kada ku manta ga wannan ɗina tana nan. Malama Adama, a cikin haka ne nake son mu tsakuro magana ta wasu mutane da suke ɗauko kaya su bi kan titi. Ina mutanen nan masu aiki kan hanya, waɗanda ake ce ma 'yan road something.
Road something.
Road something, kuna ina? Ya kamata ku zo ku yi mana haka. Irin mutanen nan masu ɗauko kaya. Malama Adama, sai ki ga mutum.
Ba za ki taɓa ganin sun yi magana a kansu ba, sai dai kawai laihin da kai matuƙi za ka yi. Shi ne kawai suke sa
Akwai wani mutum da ake bani labarin ya tsaya kan titi, bakin titi haka, da kajin shi ya sawo zai kai gida a yi abinci. Kan sai wata mota ta ɗauko ƙarafa, ƙarafan kuma sun yi ma motan yawa. Amma haka aka matsa aka sa, sai ƙarafan suka fifita haka. Wallahi motar nan na zuwa kawai sai ta bi da cikin mutumin nan, ta farɗe mai ciki. Nan take ya faɗi ya mutu.
Wayyo Allah.
To so da yawa za ki gani mota haka ta ɗauko ƙarafa haka, wadda ke bin ta baya kawai su zo su yi su zube kawai sai su faɗa ma na bayan.
To duba
Ki ga kawai daga nan an yi rashin rayuka.
Kin ga alhakin wannan mutumin akan wa ya faɗa? Akan 'yan road something.
To, 'yan road something, kuna ji.
Saboda haƙƙinsu ne su kula su hana irin waɗannan amma ba su yi ba.
Su hana irin waɗannan
Suna can suna neman direba wanda bai da light, wanda bai sa seat belt ba, ya sun bi ƙa'idojin hanya, sauran duk sun watsa.
Ga abubuwan da ke kashe mutane.
Wallahi.
To jama'a, kada ku shagala fa. Daily Life Issues with Amina and Adama ne nan inda muke yau muke zabga muku buloli saboda irin ɗabi'un da kuke yi ma dabbobinmu.
Dabbobinmu.
Mu za mu shiga musu faɗa, ba za mu yarda ba. To kada ku shagala, bari mu je mu ɗan kurɓa ruwa mu dawo kafin mu ci gaba. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, Daily Life Issues with Amina and Adama ne inda muke tattauna akan maudu'in nan namu na yau mai taken tsakaninmu da dabbobinmu. Kuma mun kwana inda muke kira akan road something, wato road safety, su riƙa dubawa kan hanya irin motocin na masu ɗauko kayan da suka fi ƙarfin mota, amma kan mota su zo kan titi suna ɓanna har da ke kai ga rasa rayuka. Malama Adama, to ina ne me kike da shi da zaki gaya ma mutane kuma?
To, a ɓangaren dabbobi, kamar yadda muka tattauna, ya kamata ga masu kiwon dabbobi, abu na farko ma dai, don Allah jama'a, in ka san ba za ka iya kula da dabba ba, babu dole.
Ƙwarai ko.
Babu wanda ya ce ka zauna da ita ko ka ɗauko ta ka ajiye kana kiwonta. In kinka lura a arewan mu, in dabbar da irin ake kiwo cikin gida wadda aka ɗan fi ba attention, ake bata ruwa, ake bata abinci, ita ce su awaki ne da abin nan da abin nan. Amma sai ki ga wani lokaci su karnukan nan, su magen nan, ki ga yadda ake azabtar da su. To don Allah, in ka san ba za ka iya kula da dabba ba, don Allah don Annabi, tun farko kar ka fara ɗauko ta.
Ƙwarai ko.
A riƙa kula da ruwan dabbobi, a riƙa kula da inda ake ɗaure su. In suna cikin rana a mai da su inuwa. In ana ruwa a ɗauke su a saka su inda babu ruwa. Babu dabbar da za ta so ta zauna ruwa ya mata duka. Babu, amma haka za ki ga dabbobi an bar su, ruwa ne, rana ne, komai ne duk a kansu. To don Allah don Annabi mutane a kula. A kula a duba. Ɓangaren road something kuma, ba seat belt kaɗai ne aikin ku ba. Ya kamata ku tuna. Ba seat belt kaɗai ne ba, ba triangle ba, ba fitilan mota ba. Mafi yawa abubuwan da ake ɗaukowa ana hawan titi da su suna ɓanna sosai, ana rasa rayuka.
Haka.
Ki ga an ɗauko yashi. So da yawa za ki ga motar yashi ta bi cikin tsakiyar jama'a, titin cikin gari ta wuce. Sai ki ga kai da ke saman mashin, sai ki ga yashi fiu yana iska na ɗauko sai cikin idanuwanka.
Cikin idanunka.
Idan ya faɗa cikin idanuwan matuƙin mashin ɗin, da shi da wanda ya tuƙo ɗin duk a haka za a je a abin Road something suna can suna tare masu seat belt.
duka nan. Sai su yi calagaya
Kin gani, ba su kula da menene aka ɗauko, me illar shi. To don Allah don Annabi, road safety ɗinmu, muna kira gare ku, mun san kuna ƙoƙari, amma sai kun ƙara. Ku ƙara dagewa, ku ƙara lura, ku riƙe aikin ku da kyau.
Akwai wani abu kuma da nake so in kira ga su 'yan road something ɗin. Kawai kawai, Malama Adama, kina lura kina cikin gari kina tafiya da mota kan titi, kawai sai ki ga shanu kan titi.
Ƙwarai kuwa.
Ki ga an bazo su da raguna kawai. Sai ka tsaya ka yi ta damame, ka yi ta ƙoƙari yadda za ka yi ka fita. Haka kawai kan titi.
Kan titi.
To wannan bai kamata ba. Ya kamata mutane kuma ku gyara, a riƙa yin abin da ya kamata. Kiwo, ban ga abin da ya kawo kiwo kan titi ba.
Gaskiya.
Ya kamata a bi ka'idan abu. Ku daina kuma kai dabbobinku a gona suna cinye ma masu noma a kayan gona. Wallahi wata gona da na gani sai da na tausaya. An sake su, ga su nan sun yi ma gonan nan kaf.
Ɓanna.
Kuma haka za a tsaya ba daman ka yi magana. A rusa maka komi, duk abin da ka shuka. Duk abin da muke yi, duk abin da muke yi akwai alhaki. Kuma Allah yana nan yana kallon mu, yana nan a madakata. Duk ranar da ka tafi don za ka je ɗin. Duk ranar da ka je za ka tarar da abin da ka shuka shi za ka girba. Saboda haka jama'a, muna kira gare ku, ya kamata mu gyara mu'amalar mu, ba zama za mu yi muna zagin shugabanni ba, muna ganin mu ma laifuffukan mu sun ma fi na shugabannin yawa. Duk wa'annan kuma suna cikin wa'annan abubuwa. Mun yi kira ga dabbobi a kyautata mu'amala da dabbobi. Ko da dabba za a yanka ta yanzu ne, a kyautata mata mu'amala, a yi treating ɗinta yadda ya kamata. Ba wai a wulaƙantar da ita ba, rayuwa ce gare ta. Idan ka aje dabba ne, ka bata ruwa, ka kula da ita da sauransu. Malama Adama, kina da wata magana da zaki ƙara?
To, na ɗan cuya na manta da albasa, rashin lafiyar dabbobi. Mu nan mun ɗauka wai in dabba ba ta lafiya shikenan kawai yankawa kawai. Ba ta lafiya tana fama sai a haɗa ta da wuƙa.
Sai a haɗa ta da wuƙa.
To, akwai asibitin dabbobi fa. Akwai likitocin dabbobin nan. Sai ki gani lokaci kamar in kare ne wanda ba wanda za a yanka a ci ba ne. Sai ki ga kare ya kwanta ciwon yayi ta yi yayi ta yi har sai ciwon nan ya ajale shi.
Ƙwarai ko.
Wani akwai asibitin dabbobi da za ka ɗauka ka kai a treating ɗin shi. Don Allah al'umma a kula.
To jama'a, kiran mu kenan, kun san mu kullum 'yan doka ne na cikin gari. Muna sa ido ne, muna kallon abubuwan da ake da basu kamata ba, su muke ɗauka muna tattaunawa, mu yi kira ya kamata a gyara. Me yasa muke haka? Sabida wani lokaci kana aikata abu amma hankalinka bai kawo ka gane cewa abun nan ba daidai ba ne. Na san da yawa yanzu in suka kalli wannan maudu'in za su ce, a haka ne fa, kuma suna nan suna ganin ana abubuwan nan ko kuma su ma suna yi suna aikata, ba su tantance da ba daidai ba ne. To shi yasa muka ɗauki wannan salon na mu dibi abubuwan da ake yi waɗanda ba daidai ba, mu kawo su nan wannan dandalin mu tattauna, mu yi kira da a tashi a gyara. Saboda me? Saboda mu samu maslaha. Yawancin musibin ga da muke gani da ke samun mu, wallahi ɗabi'unmu ne. Ɗabi'unmu ne, har dai wannan abin da muke magana kan tsakaninmu da dabbobinmu, abin da muke ma dabbobi saboda ba su da baki, ba su iya taimakon kansu, duk wani dogaro gare mu ne suke dogaro mu taimake su, amma mu bijire wani abu daban muke yi, muke munana musu. To irin wannan yana haddasa a tsaiko, yana haddasa musiba ga ɗan adam. Ya kamata mu tashi tsaye mu gyara. Kada ku manta, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke tattaunawa kan maudu'in namu na yau mai taken tsakaninmu da dabbobinmu. Kuma wannan dandalin, kada ku manta, yana zo muku ne daga nan Queen Amina TV. Ku ta ta ta
Ta masu kallon mu, haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, ko kuma in ce wani makon idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da subscription, sharing, liking, comment a YouTube channel ɗinmu Queen Amina TV, a TikTok, a Facebook, a Instagram. To sai wani lokaci idan Allah ya kai mu, ku huta lafiya.
Kada ku manta da wannan bulalan a kullum tana nan, wanda bai yi daidai ba zai ji zabgiya, wanda kuma ya yi daidai zai karɓi musabaha mai kyau. Sai an jima, assalamu alaikum.
Ta yau da kullum domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum mun zo. Martabar mu ta yi dawowa. Ta yau da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle Saiti Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.